Kakan yawaita maganar halin da talaka suke ciki, musamman ta fuskar tattalin arziki. To baka ganin wannan batu ne na jujjuyawar batun tattalin arziki tsakanin waccan gwamnati zuwa wannan?
Ba wani hali ne. Duk inda aka samu mutane waɗanda suke Bahaushe yake kira mugaye, in dai zuciyarka ba alheri, kai kana ƙin al'umma, tun daga nan za a fara. Saboda haka aikinka duk da za ka yi na ƙiyayya ne. Ina ayyukan na alheri na ci gaba da ake? Me yasa aka rufe makarantu? Ai duk wannan hali ne. Me yasa makarantun da muka fara ga su nan a kammala su, 'ya'yan talaka su yi karatu, ba za a yi ba? An rufe makarantun technical na koyar da sana'o'i, an rufe makarantu na Islamic studies, ga su nan ko ina a ƙananan hukumomi, wanda yara za su tafi su je su yi ilimi, su yi karatu na addini, karatun da in sun gama na addinin ma za su samu aiki, su samu sana'o'i a gwamnatoci da sauran gurare muhimmi, ba kamar inda mutum zai tafi ya je ya sha wahala, ya shiga cikin haɗari, ya je yi almajirci, a ƙarshe ya fito baka da wani ƙwaƙƙwarar sana'a a hannunka ko abin da za ka yi a ɗauke ka harka aiki. Wanda da kansu suke cewa muna da miliyan 3 ko fiye da miliyan 3 a jihar Kano. Lokacin ma ka ga abubuwan da aka yi, aka gina wannan makarantu, aka ɗebo yaran yara aka zuba su, muka yi doka muka hana bara a jihar Kano, ko mutane suka karɓi abin da musamman malamai da daraja. Aka zo aka yi tsare-tsare, aka samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Inda an ci gaba da wannan, a yanzu ma ka zo ka ce da wani almajiri ina yawo, wa yake sai tafi je almajirci? Kai ɗanka yana almajiranci ne? Ni ɗana zan je almajiranci? Ai duk mun saka su a makarantu. Duka kuma wannan makarantun da muke gina ana 'yan talakawa ne, kuma irin waɗannan talakawan su ne ginshiƙi na tsarin yau da kuma abin da zai zo mu samu a gobe. Wannan shine zai ke hana dukkanin irin fitintunu, irin yadda muke ganin yanzu. Kana ganin da satan mutane, kana ganin da mutane za su fito daga daji su sa bindiga su harba mutane. Wannan duk ina da alaƙa da rashin ilimi da rashin gogewa da irin rashin muhimmanci da ɗan adam yake da shi a halin yanzu, musamman a wannan sashi na Najeriya. Irin wannan abubuwa ina tabbatar maka ba zai tafi ba, za a yi shi kamar inda ake yin sa a halin yanzu a waɗansu sassa na wannan ƙasar ba. In aka yi, za ka ga irin abubuwan da zai taso, domin su sun sa daraja a cikin mutanensu. Mutum ɗaya idan ka taɓa, za ka ga inda tsari zai taso, za ka ga inda mutane za su yi magana, ba kamar yadda muke gani a nan, kowa aka je kamar kaza aka buge shi shikenan ya tafi. Shugabanni ba ma sa son ma a yi zancen, ba ma za ka ce an kashe babanka ko an kama sirikinka ko an kama wani mutane a guri kaza ko an kashe shi ba. Shikenan an yi, an yi, kowa ya tafi ya je ya ci gaba da harkarsa, sai kuma gobe ta yi an sake kama ko an sake kashe waɗansu. Dukkanin wannan abubuwa ne waɗanda suke na rashin jin daɗi, wanda mu muke takaici a kansa, kuma muke ɗaukan mataki na yanda yake za mu inganta yau ko mu inganta gobe, musamman akan harkar ilimi. Muna godiya ga Allah da ya ba mu dama muka soma tsari na fitar da waɗannan yara matasa 'yan jihar Kano wanda suke mutum 370 da muke ta tacewa, muke ɗaukan matakai a kai na tura su ƙasashen waje domin tabbatar da cewar sun zo sun zama taurari a gidajensu, a unguwanninsu, a gidajensu, a wannan jiha, yanda yake darajar nan tasu za su inganta rayuwarsu. Wannan shine ya sa muke ƙoƙarin mu fitar da su, domin da yawa fitarwan ba abu ne mai sauƙi ba, saboda ina da tsada, ina da sauransu da sauransu, akwai tsaraba-tsaraba da yawa. Amma babban magana ita ce mun gane cewar idan mutum ya yi tafiya, ko da wani abu kake sayarwa ka a China, ka je ka sayar China ko India ko Dubai ko wani abu, wanda suke da ilimi iri ɗaya, ɗaya yana wannan, ɗaya yana zaune a gida a ƙauyensu ko a gidansu ko unguwarsu, na tabbatar maka gogewarsu da fahimtarsu ba ɗaya ba ne. Waɗannan matasa da muke ta ƙoƙarin mu kai su mu fitar da su, muna so ne cikin yarda Allah ya kasance su ne mutanen da za su zo mana da mafita. Muna sa rai su ne za su zo su nuna mana haske, su nuna mana layi na zamani. Domin yanzu wanda ya ce zai tsaya nemi aikin gwamnati ko aikin kamfani ko wani abin nan, wannan yana da kyau. Amma mafi kyau dama, mafi tsari, mutum ya zo, a maimakon ka zo ka zama kai aka ɗauka aiki, ka zo ka zama mai bada aiki.
Ka zo ya kasance rana ɗaya ka zo ka kafa wani tsari da mutum 10, mutum 20, 30, 100, fiye da haka za su zo su samu aikin yi. Wannan su muke so mu kafa, wannan su muke son mu dasa a jihar Kano cikin yarda Allah.